Alhamdulillah, yanzun yanzun sojojin ƙasar Mali sun fitar da wani faifan bidiyo bayan kashe 'yan ta'addan nan da suka yi kimanin mutum 1000. Sannan a yanzu haka sun fitar da wani faifan bidiyo inda sun kama mutane su ma sama da mutum 500, wanda kuma shi ma za mu sa muku cikakken bidiyon nan ku ga yadda wa'innan mutane suka kasance. Sai dai bayan an kama wa'innan mutane, lalle abin ya ba mutane matuƙar mamaki yadda aka ga wannan 'yan ta'adda yanzu sun zauna sun yi jugum-jugum bayan sun riga sun shiga hannun sojoji. Amma a lokacin da suka zo da ƙarfinsu, suka zo kuma su ci mutuncin mutane, da Allah ya ba su nasara a wannan lokaci, to lalle fa da ba ƙaramar mummunan ɓarna za su yi ba, domin 'yan ta'addan nan a tarihin ƙasar Mali ba a taɓa ganin sun yi ƙungiya irin haka ba, wanda suka zo da yawa irin haka domin su cutar da al'umma. To sai dai kuma Allah bai cika musu burinsu ba, inda sojoji suka samu nasarar kashe wasunsu da dama, sannan kuma aka kama wasu da dama. Wannan kuma ba ƙaramin godiya za mu yi wa Allah ba. Sannan kuma muna roƙon Allah, duk inda 'yan ta'adda suke irin wannan a kowace ƙasa suke, to Allah ya ƙara tona asirinsu, sannan da wanda suke goyon bayansu da kuma wanda suke ɗaukar nauyinsu domin su je su kai irin wannan hare-hare, to lallai Allah ya ƙara tona asirinsu. Sannan talakawa shi ma za mu kira gare su ko da wani lokaci, kamar yadda jami'an tsaro suke fitowa su kira cewar duk lokacin da kuka ga wani motsi wanda kuka ga cewar lalle ba ku gane da wannan abu ba, to lalle ku yi maza ku ƙoƙari ku sanar ma jami'an tsaro, domin wannan shine haƙiƙanin magana ta gaskiya. Domin irin waɗannan mutane, wannan hari da suka yi taro suka zo wajen kimanin mutum 2000, ni na tabbatar da a ce sun samu nasara, sojoji ba su murƙushe wannan harin ba, to lalle da ba ƙaramin aika-aika za a yi ba. Yanzu idan ba ku manta ba, kuna ganin ita Najeriya irin wannan hare-hare na ta'addanci lalle ana kaiwa da dama, wanda kuma zaka ga 'yan ta'adda sun yi ƙungiya, wani lokaci babu wani jami'in tsaron da zai iya tashi ya tunkare su, wanda a ƙarshe sai ka ga sun zo sun yi mummunan ɓarna, sun kashe talakawa iya yadda suka ga dama, sannan kuma su kama wasu su yi garkuwa da su, su buƙaci cewar sai an ba su miliyoyin naira sannan su sake su. Idan ba ku manta ba, a cikin watan azumin Ramadana da ya wuce, 'yan bindigan Boko Haram sun kai wani mummunan hari a jihar Borno, inda hatta sojojin Najeriya aka kashe su da dama, sannan kuma aka yanke kansu aka dinga ƙwallo da shi a wannan lokaci. Sannan wa'innan ƙauyuku da wannan 'yan ta'adda na Boko Haram suka kai hari, su ma suka kama mutanen garin suka kashe su da dama, sannan suka ɗibi sama da mutum 600, mata da ƙananan yara, wanda har yanzu haka lallai wannan mata da ƙananan yara suna hannun wannan 'yan ta'adda na ƙasar Najeriya, wanda kuma suka ce yanzu ba za su saki wa'innan mata da ƙananan yara ba, lallai sai gwamnatin Najeriya ta ba su kuɗin da ya kai kimanin biliyan 5. Duk da dai da suka saki wannan faifan bidiyo, lallai ya tada hankalin jama'a da dama a kafafen sada zumunta, inda wasu suka fito suka ba gwamnati shawara cewar wa'innan 'yan ta'adda kar a sake a cika musu bukatunsu, inda kuma wasu suka ce lallai a cika musu wannan bukatun nasu, saboda idan ba a cika musu bukatunsu ba na wannan kuɗi da suka nema, wa'innan mutanen da suke hannunsu lallai za su iya kashe su. Inda kuma wasu suka ba da shawara cewar 'yan ta'addan nan abin da ya fi kamata a yi musu shine lallai a nemi sojojin sama da sojojin ƙasa da 'yan sanda da 'yan sa kai da kuma 'yan sauran Civilian JTF, tunda mu ƙasar nan tamu Najeriya tana daga cikin manyan ƙasashe na duniya wanda Allah ya hore musu arzikin sojan ruwa da sojan sama da sojan ƙasa. To lalle haɗa ƙarfi da ƙarfe a je a tunkari wannan 'yan ta'adda, a yi musayar wuta, in ya so wa'innan mutane a karɓo su da ƙarfin tsiya. Inda kuma wasu suka ganin cewar idan aka ce za a yi haka, to wa'innan mutane na hannunsu za su iya karkashe su. To amma dai wannan ita shawara ya rage ga gwamnati, ita ta san hanyar da za ta bi ta iya kuɓutar da waɗancan mutane. Su dai talakawa iyakarsu nasu ido, duk abin da Allah ya yi lalle shine mai kyau, tunda babu wani abu da za su iya yi. Abin da zai baka haushi, irin wannan hare-hare na ta'addanci kuma za ga kowace ƙasa akwai masu irin wannan mummunan aƙida wanda kawai za su dinga kama mutane suna kashewa haka kurin ba tare da an musu wani laifi ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakken bidiyon don ku kalla.
Kun ga su, ga sanar waɗannan sun ka hari. Sarawa an kama su, Sarawa duk an kashe Sarawa, 'yan Mali, 'yan ƙasa sun ƙone su. Duk ga sanan kuna gani. Nan ga sanan tarkacen ga. Ka saka ka hari cikin gari kuma kana kabbara. Ka wani musulmin kirki. Nan da ga sanan sun natsu ka sun kuma ka don sana Allah. Kuma da hali zuciya ko imani babu. Na rantsi da Allah. Na rantsi Allah, sojojin suna ƙoƙari, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa kaji.
Wallahi kar ku tsaya ku daina sojawan nan, wallahi ku dinga musu addu'a. Dukkan mu gaba ɗaya mu dinga musu addu'a. Kun gansu dare da rana suna tsaye. Duk inda sun ka shigo, da a ce sun samu nasara ta wannan lokaci na munafukai suna ta suna can an samu nasara, ce ƙarya ne. Wallahi viva la AES, ku ci gaba da share la famille. Babu abin da za su yi kan AES. Dama ta kaddara babu lokacin da ba ta zuwa.
In kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ka raba mu da sharrin wannan 'yan ta'adda.